Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Raguwan abin da ran nan muka faɗa, muka ce tambarin kuɗi, tambarin kuɗi. Ran nan muna maths mun nuna maka wasu daga cikin tambari, muka ce wata ran ka kalli haka ko kuma haka. Mafi muhimmanci daga cikin wannan, wataran kuma haka, wataran kuma haka, sannan kuma irin wannan. Mafi muhimmanci daga cikin tambarin da za ka dinga kallo ko kuma wanda muke amfani da shi, tambari na dala ko a ce dola, ƙasashen Amerika da wanda suke ɓangaren su, ko kuma euro, ko kuma ka ga wani haka, akwai haka ma. Mafi muhimmanci muka ce ka sani, da muka ce ka riƙe sunan kuɗin ko tambarin, ba duka ba. In ka san wannan tambarin dala ne wanda ake cewa dola, wannan kuma yen kuɗin China, nan kuma naira kuɗin Najeriya, euro kuɗin ƙasashen Turawa. To, mun nuna maka abu ɗaya, saboda haka yau muka kawo, muka ce kana nan za ka saya, tun da mun riga mun koya maka kwamfuta. Muka ce ko bayan ka gama karatu za mu sake a duk wanda muka ga yana da ƙoƙari, ko dai mu yi sa kyauta ko mu ce za a yi rajista in muka ga cewa dan ba saba yi muku irin wannan gatan ba. Ya za ka yi tun da ka yi karatun kwamfuta? Yau kwamfuta da shi ake komai a duniya, da shi za ka yi karatu, da shi za ka aika sako. Yanzu ga shi kaya, wasu kaya daga China, wasu kaya daga Japan, wasu kaya daga America, amma ga shi kuna gani duka. Ga shi yanzu na je na karɓo ɗaya, biyu, wannan uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Duka wayannan kaya ne. Ta ya za ka siya? In dai ka yi karatun kwamfuta a wannan zamanin, babban abin da kake buƙata, za ka zauna a gida kana sayan kaya kana sayarwa in kana da kuɗi. Da a ce ina da kuɗi yanzu, zan dinga sayowa kaya ina sayarwa a nan wajen. Za ka dinga samun riba ba tare da ka je wani waje ba. Ban taɓa ganin China ba, ban taɓa ganin America ba, ban taɓa ganin ƙasashen nan ba, amma zan saya. Amma da sharaɗi ka san wannan. Shin ka san tambarin dola in ka gani? Ran nan na nuna muku a cikin waya wannan ko wannan. Shin ka san euro in ka gani? Ka san yen? Ka san abin nan in an yi converting nasu, in an canza su zuwa naira, nawa zai kama? Wannan in ka canza zuwa naira, misali mu ce zai kama 380 ko da biyar ko da shida zuwa naira. Wannan an canza euro ya fi dala. Wannan kuma yen, shi kuma bai kai dala ba. In ka zo sayan abu, za ka ga yanzu kowane abu zan nuna maka, duk da in ba gama nuna maka ba, gashi ya ce ma value USD, USD, US dollar kenan, kuɗin America. Nawa na bayar? 0.3, 0.3, bai kai ma dala 1 ba. Abin da yake cikin nan bai kai ma dala 1 ba, amma za a kama tun daga ina? Za a kama shi tun daga China. Gashi na sa komai, Idris Abubakar Muhammad, ga telephone number, Gwange Police Barrack ko Sabon Gari Police Barrack, Maiduguri, Borno, ga namban anguwa, Najeriya, duk na sa. Bai ganni ba, ban gansa ba, zai tura min. Ga tracking number wanda zan bibiye sa in ce to fa na sayi kaya kaza, har yanzu ba ku kawo min ba. Za a ce to kayanka yana waje kaza, kayanka yana kan hanya, nan gaba zai zo. Gashi yadda zan bibiye sa. Wannan abu ɗaya, in wannan ma ka ɗauka, duk daga waje daban-daban ne, duk daga waje daban-daban. Ga tracking number, ga inda na sa sunana da na anguwa, kuɗin da na sayi kayan nan 0.00 dollar, dola 1 ne kaɗai, dola 1 naira 300 da wani abu. Amma na biya kuɗin jirgi, na biya kuɗin custom, na biya kuɗin kaza, gwargwadon abin da za a cire. Sannan gashi nan inda custom declaration, custom na Najeriya sun sa hannu, sun yadda ya shiga, an san cewa wannan kayan ne aka aikawa. Idan wannan ne haka, duk abin da kake so gashi duk a jiki akwai. Ga kuɗin da na siya, nauyin kaya, komai a rubuce da sunanka da yadda za a neme ka. Duk in ka yi karatun kwamfuta a wannan zamanin, Duk da za ka tara mutum 100 da ya karatun kwamfuta, da wuya ka samu mutum ɗaya biyu wanda ya iya irin wannan, ko kuma ana tsoron yi, ko ana tsoron yi, ko kuma kwata-kwata ba a koya maka ba, ba za a koya maka a wajen karatun kwamfuta ba. Abin da muke koya muku a nan kyauta, a wani waje sai ka je ka biya 20,000, 30,000, sannan a koya ma irin wannan asirin. Gashi nan, duk abin da kake ganin nan, gashi nan, wani abin yana da yawa, wani abin yana da nauyi, wani abin bai da nauyi. Gashi nan duka daga wajeje daban-daban daban-daban, har guda nawa? Har guda 10. Daga baya za mu buɗe ko ɗaya mu gani. Lokacin da ka shiga, bayan mun gama ko kun gama hafla kun tafi, wanda muka ga cewa za su iya yin karatun kwamfuta, za mu buɗe wani lokaci. Electronic muka ce za mu ɗauki rana ɗaya, kwamfuta za mu ɗauki rana ɗaya, mu yi abin da gaske. Wannan duka kashe kuɗi muka yi, kamar yadda yanzu na faɗa, wani daga China, wani daga Japan, wani daga America, wani ya zo ta jirgi, wani ya zo a jirgin ruwa, wani ya zo, gashi nan dai abubuwa da yawa. Wani kuɗinsa akwai tsada, duk da menai da kuɗi na yi. Me yasa ne hakan? Don in zo in koya maka wannan abin. To yanzu kafin ka gama makaranta free za ka yi. Lokacin da aka gama kana buƙatan irin wannan ilimin, da kai da wanda nan gaba suka fita na baya, eh, da gaske kake buƙatan ilimin, sai in ce ma to kaza za ka biya, in kalli gudun ruwanka, za ka zo ka yi. Me za a koya? Electronic muka ce tun Asabar ɗin nan nake so na fara, Allah bai yi ba. To insha Allah ranar Alhamis za mu yi, ranar Juma'a maimakon maths za mu zo mu yi sa. Za mu yi electronic rana ɗaya, sai mu yi abin da ya shafi kwamfuta rana ɗaya. Ya za ka yi ka shiga intanet ka nemo kaya? Idan aiki aka baka, ya za ka yi ka shigo intanet? An baka assignment, idan an kwa ba za ka iya ba, ko a angonku an kasa yi, ta ya za ka shiga intanet ka nemo? An baka wani aiki a makaranta, ta ya za ka shiga intanet ka nemo? Ya za ka je ka yi rajista ka yi karatu a cikin intanet? Ya za ka san asirai asirai irin wannan? Za mu zo mu ci gaba da yi insha Allah ranar Asabar da ranar Lahadi, amma kuɗi za ka cire. In dai ka gama makaranta ka fita, kamar yadda yanzu na faɗa ma, yanzu nan na je na ɗauko kayan nan, me na cire? Kuɗi ne. Kuna ganin babu kayan da zan sayar a cikin nan duka. Duk me zan muku? Don in zo in muku aiki, don in zo in nuna muku abin na siyo wa'annan kayan wanda babu a nan. To kai ma in ka zo za ka cire kuɗi, za a nuna ma ya za a yi ka yi converting ɗin nan. Idan kana da software a cikin kwamfuta ko application a waya, ko kuma za ka shiga intanet direct ka ce yau ɗin nan 29 ga watan Disamba 2020, dola, US dollar na America nawa ne a kuɗin Najeriya? Sai ce ma kaza ne. Wata ran ya zama da 36 ko da 8 ko ma me. In ka ce a euro nawa ne, yen nawa ne da kuɗin Najeriya, kaza ne. In za ka sai kaya kana bukatan wannan, tuni a maths na riga na faɗa muku da sunansu da yadda ake. In kuɗin Najeriya ne za a yi ma haka, sai a yi maka haka, ana nufin Nigerian naira. In wannan ne dala, sai a yi ma U, sai a yi wannan, ma'ana ana nufin US dollar, dolan America. In wannan ne, in ban manta ba, European euro. Kowane kuɗi nan fa, yen kuɗin China, za su rubuta ma da China, amma daga ka kalli tambarin da ya ka san me yen kuɗin China. To in ka je abin a China, za a ce kuɗin wajen su wannan abin 300 ne, kai kuma sai ka ce to bari in buga a naira an gani, a naira nawa ne? Naira kaza ne. To kuma yanzu su ba za su karɓi naira ba don ba sa buƙatar naira. Ta ya za ka yi ka biya su? Sai a ce to a dola za ka biya su. A kuɗin China misali a ce naira 2,000 ne abin, sai ka ce to a naira da na buga ya kama 5,000 ko 3,000, to kuma zan biya su ne a dola. Sai ka ce ya koma dola kaza. To ta ina zan biya? Wa zan je in ba a kuɗin? Akan intanet nai, sai ka shiga bank naka, sai a ɗauka account ɗin bank naka, sai a biya. In kuma ba ka da banki fa, sai ka je ka samu wani ka ba shi farin kuɗin ya zuba account ɗinsa, sai ka saya. Saboda hatsarinsa in baka iya ba, shi yasa mutane ba sa yi. Zan iya zuwa la'alla in sayi wannan daga China yanzu, za a ce min kaza ne, in biya kuɗi, sai in ga ina ta jira kaya bai zo ba, kuɗi na ya tafi, kuma ba wanda zan je in kama. Dama ba wanda ka sani, daga intanet ne kawai zaka ga abin, a nuna ma hotonsa, ka ce blackboard ɗin nan, za a ce ma a diameter kaza ne, abin nan areansa kaza ne, waye nasa kaza ne, fari ne, karfinsa kaza ne, girmansa kaza ne. Duk abin da muke na maths za a faɗa ma wasu abubuwa na physics. Bayan an kwatanta ma a ce nan fentinsa kaza ne, kuma ana sayar da shi misali a ce ma 5,000.
Ba wanda ka gani hoton aka nuna ma sai ka saya, sai a ce to a ina za ka biya kuɗin? Ta banki, sai ka bayar kuma a ɗauki kuɗinka a banki. In an ɗauki kuɗinka a banki, shikenan, sai a ce to ka jira nan da sati ɗaya, gwargwadon yadda ka biya kuɗi. In kuɗin da yawa ne na jirgi, za su kawo da wuri. In kuɗin kaɗan ne, kamar yanzu mu muna sayan kayan kyauta, kayan da babu kuɗin kawowa. In na sayi wannan, da a ce za ka saya, za ka biya kuɗin jirgi, a ce 2,000 za a kawo ma har zuwa garin nan a baka, ni zan ci na kyauta nake so, a bari lokacin da kayan wani zai dawo, ni ba da kuɗi ko zan yi amfani da abin ne ba na sayarwa ba ne, sai in jira. Za mu yi magana da su nan da wata ɗaya, ba mamaki ko sati 2, in wani jirgi zai dawo sai a ce to ga kayan wani Idris Abubakar ko Baba Gana Abubakar daga waje kaza a kai masa. Yanzu ina zaune da aka yi min waya aka ce ga kayanka ya zo, kaga na je na karɓa. In kuma na ce ina so da wuri, zan ce nan da kwana 3 nake so, nan da sati ɗaya, jibi nake so, to sai a ce za ka biya kuɗin jirgi kaza, express za a kama. Akwai abin da ake cewa VIP, VIP za a kama da wuri, to za ka biya kuɗi kaza. Ni kuma ba yanzu bana biyan kuɗi da yawa, kawai zan saya ne in ce na kyauta nake so. To kai ma in ka koyi irin wannan, ba wanda zai cuce ka. In baka koye sa ta haka ba, ka ji cewa ana sayan abu a intanet, ana iya, sai ka je a ɗauki kuɗinka a banki, in kai wasa sai a kwashe akawun naka ya zama zero, kuɗinka ya zama babu. Ko kuma daga ka sa kuɗi a akawun sai ka je tafi, daga ka sa kuɗi sai ka ga babu, ana ta satanka. Ko kuma sai ka biya kuɗin ba za ka ga kayan ba, shiru, kuma ka rasa wa za ka kama. Ba a kasuwa ba ne balle ka je ka ce za ka kama ɗan kasuwan. Ba kanti ba ne, ba ka san sa ba, bai san ka ba, kawai za ku yi magana da shi ne. Idan kana jin Turanci, kawai sai ku yi magana da shi, ko kuma ya rubuta ma message sai ya tura ya faɗa ma da Turanci kaza kaza. Magana ma ba za ku yi da baki ba, sai lokacin da abu ta gagara. Ba za ka ji muryansa ba, kawai zai rubuta ma. In ka shiga ka gani, kai ma sai ka yi reply, sai ka rubuta da Turanci. In shi baya jin Turanci, kwamfuta yana canza Chainancin sai ya mayar da shi Turanci. In shi ya rubuta ma da Chainanci, kwamfuta sai canza, sai ya rubuta ma da Turanci, yaren da kake ji. Yanzu ni in na ga dama, in na rubuta a nan wajen da Turanci, shi baya jin Chainanci, yana zuwa a wajensa shi sai gani da Chainanci, shi ma sai ya rubuta min da Chainanci, ina buɗe ni kuma sai in gani da Turanci. Haka za mu yi magana. Na basa kuɗinsa, gashi yanzu kayana ya dawo. Wasu kayan ma nan gaba zai dawo, nan da kwana 2, 3 kuma sai a ce ya dawo, sai in je in karɓa. Kana buƙatan kai wannan bayan ka iya intanet, bayan ka iya kwamfuta, kana buƙatan intanet da kuma online shopping, cinikayya akan intanet. Sannan kuma kana buƙatan abin da ake ce masa a abin nan ɗin a sadarwa, networking. Duk za mu zo mu yi a nan gwargwadon iko, abin da in ka je wani waje ba za su koya ma yadda ake so ba. Haka mu ma muke ta shan wahala, kuɗin da muka samu duk yana karewa a karatu, amma da yake su ma irin karatunku suka yi, ba za su iya koya ma abin dalla-dalla ba. To yanzu mu mun ɗauki alkawari za mu zo mu yi maka dalla-dalla, kuma mu juya da Hausa ka fahimce sa, babu ɓoye-ɓoye. Duk abin da za mu yi yanzu a nan, abin da za mu yi, misali in babu abin a nan, sai in siyo abin da kuɗi na, sai a zo me a gwada. Sai mu siyo abin da kuɗi, sai a zo a yi me a gwada. Yanzu bari mu buɗe, gashi ƙwaya biyu na siya. Yanzu gashi abu ne na kwamfuta wannan. Yanzu in ka je za ka zagaye kusan Maiduguri nan kaf kana nema, ba za ka samu ba. Wanda kuma in ka samu, in an faɗa ma kuɗinsa za ka yi mamaki. Kwanaki na je, kuɗinsa in an faɗa ma za ka yi mamaki, sai a wajen shagon manya-manya in an faɗa ma kuɗin wannan za ka ce ƙarya ne. To amma gashi nan, kaga na saye shi, kaga tun daga Japan an tura, gashi nan ya dawo, ko tun daga China gashi ya dawo. To ya za ka yi ka koyi irin wannan? Yanzu mun sayi wannan ba don kaina ba kuma, don mu zo mu yi karatun kwamfuta. Don mu yi me muka siya? Don mu zo mu yi karatun kwamfuta da ku, ba don kaina ba. Bari mu buɗe wani abu mu gani.
Yanzu misali, duk da wannan ma abu ne mai sauki, ba wani abin nan ba, na keke wanda za ka iya zuwa kana tafiya akan keke, wayanka dan kar ya faɗi ko a aljihu ko a wani waje, sai ka sa ka makala. Akwai abin da za ka yi kana tafiya kuma wayan naka zai zama maleji gwargwadon yadda mu da muke hade-haden keke mai inji da sauransu. Kana buƙatan gudu nawa kake, malejin ka 40 ne, 50 ne, 60 ne, 100 nake tafiya. Yanzu zan gane, gashi a jikin wannan ɗin za su nuna ma ta yadda me za ka makala. Duk wannan kana bukata, abu ne wanda yanzu ka ce za ka je ka saya, ba inda za ka samu. Abu ne daga America ko daga China ko wani abu. Yanzu gashi wannan abin da nake hawa na mashin ɗin nan, yanzu wani yana so a haɗa masa irin wannan keken mai inji, amma yana tsoro ta ina in kayansa ya ƙare ya lalace, ta ina zai saya? Tabbas babu kayansa, sai dai ya zo misali ya mun magana, ni in siyo in bashi, ko kuma ba inda zai samu, sai dai ka haƙura. Gashi wannan yana daga cikin inji, zan buɗe in saka kayan cikin injin ne na clutch. Wannan duka kana bukata in dai a zamanin nan kace kana son ci gaba. Ga abubuwa da yawa, wasu abubuwan bai shafe ku ba, ba zan buɗe ba. Wannan kaɗan daga ciki. To za mu zo mu yi, ba sai kana da kwamfuta ba, kuma in kana da waya za mu baka application. Ba ma so kwakwalwanka kai ma nan gaba ya je zama irin na 'yan daudu, ko ka je ka zama ɗan iska. Kwakwalwanka ya zama abin da nan gaba duniya ta ci gaba. Duniya yanzu ya zama gidan ilimi. Duniya yanzu ya riga ya dunkule. Ba wai ka je ka yi askin 'yan iska, ka matse wando, ka je kana iskanci ba. Ka zo ka san duniya, ka zo ka san duniya. Kana zaune a nan za ka dinga yin wani abu. Yanzu in muka yi wani abu, sai ka ga wani yana ta mamaki, me yasa? Saboda ya yaƙi ya karatu. Duk abin duniya karatu ne. Baturen ma ba abin da ya fi ka da shi, karatu yayi. Ilimin da yake amfani da shi nan, wani ma yawanci an ɗauko sa ne daga ina? Daga ilimin Larabci ko a Kur'ani ko a hadisi. Wannan maths ɗin da muke duk daga Kur'ani aka ɗauko. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazil unsayni, shine kawai maths ɗin, shine fraction. An riga an faɗa maka komai, duk wani abu. Allah ya ce in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Ko sama ko ƙasa ko ina ka je ka nemi ilimi. Utlubul ilma walau bisin, ko a China ne ka nemi ilimi. Yanzu wata in na zo in wani abu ta gagara, yanzu zan ɗauki wannan kwamfuta na in sa kuɗi. Wani yanzu yana China, zan ce zan sayi wannan abin, amma ban san fa yadda ake amfani da shi ba, ina so in yi kaza. Shi ɗan China dama a kamfani ya yi karatu, ya zauna ya iya, sai ce mun to shikenan, bari ga yadda za a yi a koya ma. A nan wajen zan biya shi, a nan wajen zan bashi abin da zan bashi. Kawai yanzu zai ce min ga yadda za ka yi, haka za ka yi, ka yi kaza, ka yi kaza, shikenan na yi. Wanda in ka zo ka fita ka je wani waje ana ta mamaki. Idan na zo na haɗa wani abu ya ƙi haɗuwa, yanzu zan buga ko a Kano, a China ko a America ko a ina, zan ce to ga wani abin da fa nake so na yi. To za a ce to za a koya ma, ko kuma za mu nuna ma abin, amma ga yadda za ka yi ka biya kuɗinka. Za ka cire zunzurutu ₦5,000 ne, 10 ne, 20 ne, ka ba su. Baka kalle sa ba, bai kalle ka ba, amma da yake su suna da amana, suna da gaskiya, sai ya zauna kuma ya koya ma. Zai ce lokaci ka za ka buɗe kwamfuta, ko kuma ya baka code, ya ce wannan number in ka je ka saka ka shiga intanet, to za mu buɗe ma sabon mu, to za mu nuna ma yadda ake wannan abin, sai ka koya. Kuna ganin duk kuɗin da muka samu a ina yake tafiya? A karatu. Muna so yanzu mu sha wahala mu kashe kuɗin, akwai lokacin da za mu huta. Lokacin da zai zo za mu huta. Yanzu muna shan wahala, kuna gani, mu yi nan mu samu kuɗin mu kashe ta nan, ko kuma yan iska ana ta yi. Akwai lokacin da za mu huta, kai kuma za ka zo ka fara shan wahala. To kana buƙatan ka san irin wannan. Wannan tuni na riga na koya muku tambarin nan a lokacin maths. Abubuwan da zai biyo baya, abin da ya shafi electronic a wannan zamanin, duk abin da ake a duniyan nan electronic ne yake yin sa. Duk abin da ka gani, bama bamai da ake haɗawa, satellite ne, TV ne, waya ne, duk sai ka san abin da ake ce masa electronic da kuma electricity. Da su ne ake wannan bala'in da masifan gaba ɗaya, su suke tafiya a duniya. Kana bukata ka san su. Don haka nan gaba, ni ma ba iyawa ne ba, amma kamar yadda na faɗa, nobody is perfect. Za mu dinga yin gwargwadon iyawanmu. Za mu ilimin maths, kana bukata in kace za ka yi irin wannan maths da physics. Maths da physics za mu ɗauka cikin Asabar da Ladi. Muna buƙatan electronic, muna buƙatan abin da zai ke shafi internet. To za mu mayar da hankali akan maths da physics. Ko bayan ka gama makaranta, za mu sa wani tsari na musamman. Za mu zo da yamma Bayan ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5 za mu dinga yin irin wannan. Za mu cire ko fom namu da ka'ida, ba irin yadda kuke wa wancan malamin ba, wanda yanzu na ce ma gaba ɗaya ya bari kawai. Kuɗin nan ba masu karatu ba ne. Gashi yana ta zuwa, amma me ake yi? La'alla wani malamin shi da kansa ba zai samu daman da zai kalli yanayinka da yanayin shekarunka kuma ya gaya ma abin da yaren da zaka gane akwai matsalan nan. To zan zo in faɗa maka abin da yaren da zaka gane da Hausa, amma kai ma ka san irin tafiya na. Kana yi min iskanci kawai, ko ka yi rajista ko na kira ka ko kana yi, zan ce ka tafi. Idan na watsar da ku na gama, in ya so sai in kawo wasu in saka. In ɗan makaranta ne, a tare nan gaba za mu yi duk wanda ya zo class 6 zuwa sama ko daga class 5 zuwa sama. In kuma a waje ka dawo, dole mu faɗa ma doka, ka yi rajista, ka yi wannan, sai ka fara yi ranar Asabar da Lahadi. Kafin nan, ranar Alhamis za mu zo mu fara gwadawa insha Allah. Ranar Alhamis za mu zo mu fara abin da ya shafi electronic. Nan gaba sai mu dinga yin Asabar da Lahadi, Asabar da Lahadi. To a taƙaice yanzu na riga na nuna maka kamfani kamfani ne. Yanzu kuma nan zaka ga Jumia Global, shi ma abin nan ne na Najeriya, amma kuma za su kawo maka kaya in kana so za ka sayi abu. Akwai za a ce Alibaba, akwai AliExpress, akwai abubuwa da yawa, kowanne akwai tsarinsu. In ba a koya ma ba ka je ka fara, to a nan ne za ka samu matsala. Ko ka sayi abu an ɗauki kuɗinka, sai ka ga shiru, abu ya ƙi ya zo. Ko wata ran aje a ɗebi akawun naka, a ɗebi kuɗinka, ko kuma wata ran abin ya zo amma kai baka san ma ya zo ba, ko za a karɓa a sake mayarwa America ko a mayar China. Wata ran kuma abin da a nan ma bai wuce ka siya 1000 ba, sai ka je ka siya 10,000 a can, baka sani ba. Duk zai faru, amma in an koya maka magana ya ƙare. Wannan shine abin da za mu zo mu yi insha Allah. A taƙaice, online shopping, na zo na nuna muku kayan nan da yadda ya dawo da yadda muka bubbuɗe. Gashi nan kamar yadda na faɗa, kowanne ka buɗe abubuwa ne. Wannan ma za ka ga abu ne abin da ya shafi na ƙarfe, wani abin roba. Duk abin da ka saya, in dai ka san tsarin nan, ka san yadda ake converting ɗin kuɗi, ka san yadda ake converting ɗin kuɗi, ka san tambarin kuɗi da yadda abin da za a ɗauka, ka san dokokin, sannan kana ɗan jin Turanci. Shi yasa dole a zamanin nan in kana so ka ci gaba sai ka koyi Turanci, Turanci da Larabci. Yanzu inda nake sayan kayan nan, wani waje su sun fi amfani da ɓangaren ƙasashen Larabawa, don haka kana buƙatan ka koyi Larabci. Wasu wajen kuma sun fi rinjaya ta ɓangaren Turawa, don haka kana buƙatan Turanci. Turanci da Larabci a wannan zamanin in baka koye sa ba, kana gama makarantar nan ka ce a babanka ya nema ma sana'a. Ilimi ba aikinka ba ne. Turanci, Larabci, maths. Turanci, Larabci, maths. In har baka iya maths ba, shi yasa ko neman makarantar gaba ka je, in aka duba baka ci maths ba, baka ci English ba, to da wuya a karɓe ka. Me yasa? Dan saboda da su ne zaka gina komai. Baka iya Turanci ba, mu ma yanzu ba iya Turancin muka yi ba, muna kan koya, amma ya zama abin da zaka iya defending ɗin kanka. Turanci, Larabci, maths, duk za mu mayar da hankali akan abubuwa guda uku nan. Ko kun ga.